الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Yan uwa musulmi, bayan godiya ga Allah Maɗaukaki da salati ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ina jan hankali na tare da hankulanku, ya yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah mai girma da ɗaukaka. Jin tsoron Allah faɗaka ne da kuma rayuwa ga zuciya, kuma sannan farin ciki ne da cimma buri ga rai, sannan kuma ɗaukaka ne ga ɗan adam, sannan haske ne a kabari. Ma'ana, in mutum mai tsoron Allah ne zai samu waɗannan abubuwa, sannan kuma wato tsira ne da farin ciki ranar da za a tashi bawan Allah a bashi sakamako. Ya ku musulmi, a yayin da mutane suka ruɗu da adon duniya da ƙawarta, a tsakanin wasanta da warginta da kuma burace-buracen da ɗan adam ya sa a gabansa, da yawa daga cikin mutane sun shagala daga shari'ar Allah, wanda wannan abun yakan haifar da mantuwa baki ɗaya ga shari'ar Allah, ko kuma mantuwa ta gangan da kau da kai ga girman ni'imar da Allah Maɗaukaki ya yi mana a bayan wannan ƙasa. Ni'imomin Allah a kanmu suna da yawa. Babba daga ciki wadda ta fi komai girma ita ce wannan addinin, ni'imar zama musulmi da ni'imar shari'ar addinin musulunci. Alheri ne ba ƙarami ba a ɗora maka wannan shari'ar, a ce yi kaza ka bar kaza, ba ƙaramin alheri ba ne. Ka duba rayuwar waɗanda suke da'awar 'yanci, suka fizge kansu, suka yi watsi da duk wata doka ta mutunci da kunya da sanin ya kamata, suke rayuwa irin ta dabbobi. Menene abin burgewa a cikin rayuwarsu? Ni'imar da Allah ya yi maka kai da kake tsammanin koyi da su wani abin alheri ne. To wannan shine zancenmu na yau, musamman cikin abin da ya shafi cakuɗin maza da mata a cikin wannan rayuwa tamu. Yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Allah da ya mana, da Allah subhanahu wa ta'ala a wannan shari'ar da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ita, ya zo mana da tsare-tsare da dokoki na tsare mutunci ga mace, na ɗaukaka mace, na girmama mace, na ba ta matsayi. Duk abin da Allah ya shar'anta a cikin Alƙur'ani kuma ya zo a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu ga cewa tabbatar da ɗaukaka ne da kariya da tsarewa da tsare mutunci da tabbatar da kunya da dukkan alherin da ɗan adam yake so ya samu. To abin da aka tabbatar wa mata kenan. Mu duba mu ga shari'ar da Allah Maɗaukaki ya sanya mana, musamman abin da ya shafi wajibcin mace ta sa hijabi, wajibcin mace ta sa hijabi a jikinta. Wannan ba takurawa ba ce, ba tsanantawa mata ba ne, ba kuma sanya su a keji ba ne. Wannan shine haƙiƙanin ‘yanci, a baiwa mace ‘yanci da rayuwa da kunya da tsaro da mutuntawa. Don haka sanya ta ta sa hijabi ba wulaƙanci ba ne, ba kuma ƙasƙanci ba ne da musulunci ya zo da shi. Mu duba mu ga yadda shari'ar ta sauka a kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai aka faro daga cikin gidansa, kuma shi aka gaya wa dokar saboda ta zama mai ƙarfi, tunda har gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yi maganar a sa wannan doka, to babu wani wanda zai ce gidansa ya fita bai cancanta a sa wannan doka a kansa ba. Wannan doka ita ce faɗin Allah Maɗaukaki da ya ce, ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Wannan yana daga cikin salo da Allah ke amfani da shi a cikin Alƙur'ani wajen kiran annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yana kiransa ya ayyuhar rasul.
Yana kiransa ya ayyuhan nabi, baya kiransa ya Muhammad. Alal aƙalla cikin Alƙur'ani babu shi, wanda alama ce ta girmama manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da nuna matsayinsa da darajarsa a gun Allah subhanahu wa ta'ala. Da za a ɗora masa wannan doka da ta shafi hijabi, ga abin da aka ambata, shi za mu karanta. Da za a gaya masa dokoki na zamantakewa tsakaninsa da matansa, kada ya haramta wa kansa abin da Allah ya halatta, shi ma aka ce ya ayyuhan nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak. Da za a sharɗanta masa abin da ya shafi saki dangane da wato a cikin aure, Allah ya ce masa ya ayyuhan nabi idza tallaqtumun nisa. To a wannan muhalli, dangane da abin da ya shafi hijabi, an faro da shi da matansa da 'ya'yansa. Shi yasa Allah maɗauki yake cewa ya ayyuhan nabi qul li azwajik, ya kai annabi mafifici, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul li azwajik, ka gaya wa matanka, wa banatik, da 'ya'yanka mata, wa nisa'il mu'minin, da matan muminai. Akwai wanda aka bari a wannan kiran? In dai aka ce matan muminai, to har kiyama ta tashi, matarka tana ciki, matata tana ciki, ‘ya'yana mata suna ciki, ‘ya'yanka mata suna ciki. Babu wanda zai cire kansa daga wannan kira. Ba ‘ya'yan malamai kawai ake magana ba, ba ‘ya'yan sarakuna kawai ake magana ba, a'a, ‘ya'yan muminai. Allah ya yi ambaci kalmar muminai ne. In dai kana cikin muminai, to da kai ake, da matanka da ‘ya'yanka. Mai Allah ya ce su yi? Wa nisa'il mu'minin yudnina alaihinna min jalabibihin, su kusanto da jilbabinsu a jikinsu, ma'ana su tsare, su rufe kansu, su rufe wuyansu, kada a ga gashin kai, kada a ga wuya. Abinda aka halatta ya bayyana na jikin mace iya lokacin da take sallah ne, ko in ta shiga halin ihrami a aikin haji ko umara, shine fuska ta bayyana, tafin hannu ya bayyana. Shi ɗin ma in akwai namijin ba muharraminta ba, shine ba maharaminta ba a kusa da ita, an halatta mata ta lulluɓe, ta ɓoye, ba tare da in a ihrami ne kar ta sa safar hannu, kar ta sanya niƙabi ta rufe fuska, amma ta sako shi a fuskar, ba sanyawa ta matsewa ba, don gudun fitina. Don haka wajibi ne akan mata musulma ta nesanci sanya wannan abin da mu a al'adar Bahaushe da Fulani da Kanuri da arewacin Najeriya muke sawa mu fita, sanya kayan gyale. Wannan gyalen da zai nuna wuya a waje, ya nuna ƙirji a waje, haramun ne mace ta sa shi. In an ce haramun, shine Allah zai rubuta mata zunubi, zai rubuta zunubi akan miji da kuma uban da ya batta ta fita haka. Shine ma'anan haramun. Haramun ta fita ana ganin ƙirjinta, haramun ta fita gashin jikinta ana gani, haramun ta fita ƙafarta wani na gani. Ta aikata laifin da za ta iya samun tsinuwar Allah a rayuwarta a kansa. Ga dai umarni daga Allah Maɗaukaki: ka umarci matanka da ‘ya'yanka mata da kuma matan muminai su sanya kayansu, su lulluɓe jikinsu. Allah ya ce zalika adna an yu'rafna, wannan shi ya fi cancanta, ya fi kusa daga an gansu a san su, a mutunta su, a tsare musu irlinsu, a tsare musu mutuncinsu da darajarsu. ‘Ya'yan uwa musulmi, me kuke lura da shi idan mace ta wuce da hijabi cikakke, ta rufe fuska, ta rufe ƙafafu da hannaye, ta sa safa, wa yake tsayawa ya kalle ta? Amma in ta fito da wannan tsiraicin, ta fi kowanne biredi rashin kirki wanda za a gan shi daga ledarsa.
Kuma babu mutunci da wani zai kalle ta da shi. Amma idan ta tsare kanta, to kowa tsoro yake kula ta. Duk munin zuciyar mutum, tsoron mace yake in ya ganta da hijabi ta lulluɓe kanta. Da haka, ya uwa musulmi, in kina son mutuncinki, to ki bi wannan doka ta Allah da Allah Maɗaukaki ya ɗora, har daga gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama za a fara ta. Sai ce, zalika adna an yu'rafna fala yu'zain, a gane su don kar a cutar da su. Ashe kariya ce, kariya ce Allah yake baiwa mata, ba magana ce ta an takura su, an cutar da su ba. Ka je ka duba a tarihin mata a duniya baki ɗaya, dukkan al'ummomi, babu al'ummar da take ba wa mace daraja da mutunci irin al'ummar musulmi. Amma haka kawai an zo ana yaƙar hankulanmu, ana nuna zaman mata a gida da kuma sa wannan hijabin wata takurawa ce, al'adar Larabawa ce. Haka za ka ji ma har wani malami, a ce malami ne na musulunci, yana faɗin wai sa wannan hijabi al'ada ce ta Larabawa. Mutum ya fidda kansa ko matansa daga nisa'ul mu'minina ne, ko shi ya fidda kansa daga cikin almu'minin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka umarce shi ya gaya wa matan muminai? Kun ga ai ba matan Larabawa aka ce ba. In matan Larabawa ne za a faɗa, amma Allah Maɗaukaki ya aiko annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin shari'arsa ta zama rahama ga dukkan wanda ya imani da shi har gobe kiyama. Fala yu'dhain, Allah ya ce, wa kana Allahu ghafurar rahima. Hakanan Allah Maɗaukaki ya faɗa dangane da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gashi sun fi kowace mace tsarki a duniya, babu matar da ta kai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsarki. Amma a haka Allah ya ce, wa idza sa'altumuhunna mata'an, in kuna roƙonsu ko kuna tambayar su, kuna so ku tambaye su wani abu, miƙo min kaza, ba ni kaza, fas'aluhunna min wara'i hijab. Wannan ita ce, shi yasa ake kiran wannan aya ayatul hijabi. In za ka yi magana da mata, to ya zama tsakaninka da su akwai hijabi. Wannan shine asalin shari'ar musulunci ta hana cakuɗin maza da mata. Kuma wannan shine abin da malamai suke bayyanawa, ayoyin Allah, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a zamanin yanzu mutane suna ganin wannan fitsarar da ake yi, cakuɗi na maza da mata a makaranta, cakuɗin maza da mata a wurin aiki, cakuɗin maza da mata har a wurin biki, irin wannan abubuwan da ake yin su a wasu ƙasashe, a al'adun wasu mutanen da ba su san kallon gabas ba, amma ta shigo mana. A wuri a haya, idan a inda ake cewa event centers, Allah ne kawai ya san me ake a irin waɗannan wurare. Maza su shiga, mata su shiga, ana kiɗa, ana rawa, ana kaɗa ɓangarorin jiki, bal hatta kai yanzu ana gogar jikin juna maza da mata, kuma a gaban iyaye. Ina mutunci? Ina daraja? In ma ka ce wannan doka ta ustazai ce, kai ɗin da ba ustazu ba, ka halatta wa kanka irin wannan rayuwar? ‘Yarka kana kallo, ‘yar da kake sa ran a aure ta, a kai ta gidan mutunci, wani ya riga ya gama sanin komai nata, tana yawo a titi. Wannan alheri ne a irin wannan abu? Ya uwa musulmi, duk abin da kuka ga Allah ya shar'anta shi, to wallahi shi ne alheri. Duk abin da kuka ga mutane sun yi watsi da shi na shari'ar Allah, to sababi ne na abin da zai auka musu na bala'o'i iri-iri, cututtuka, rashin zama lafiya, kamar da za mu zo mu ambata daga cikin mafasid, wato ɓarnace-ɓarnacen da wannan abun ke jawowa. Allah Maɗaukaki dai ga abin da ya ce, in za ku tambayi mata, to ku tambaye su ta bayan hijabi.
Zalikum athaharu liqulubikum wa qulubihin, wannan shi yafi tsarki ga zukatanku da zukatansu. Karkatar namiji zuwa ga mace ɗabi'a ce, karkatar mace zuwa ga namiji ɗabi'a ce, halitta ce, ginin asali ne da haka Allah ya gina. Sanin hakan ne tun da shi ne ya halitta, shi yasa ya ce a ware ɗin, kowa ya rayuwarsa. In aka cakuɗe, numfashi ya kusanta, to ɓarna ce za ta auku. Kuma wannan ita ce ƙa'idar da ake kira ƙa'idar saddu zara'i. Duk abin da zai kai ga ɓarna, to a dakatar da shi, ba takurawa ba ce. Shi yasa inda damar da za a ce ajin da za a yi karatu maza daban, mata daban, wannan shine abin da ya wajaba a tarbiyyantar da al'umma a kansa. Amma cakuɗin nan a faro shi tun daga sakandare kuma a je jami'a, a ware wani lokaci cikin dare, saurayi da budurwa ba kowa kusa da su, su zauna wai ana koyan karatu, kowa ya fita ya bar su, kuma abin da zai gudana kowa ya san shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taƙaita mana wannan musifa da bala'i. Annabi ne da ya fi kowa rahama da tausayi a cikin halittar Allah ya ambata cewa la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana shaytanu thalithahuma. Namiji bai taɓa keɓewa da wata mace ba sai face shaiɗan shine na ukunsu. Don Allah, kai kana da ƙarfin da za ka fi ƙarfin shaiɗan? Baka isa ba. Shaiɗan shine na uku, zai ziga ku ya tada sha'awa a zuciyar namiji, ya tada sha'awa a zuciyar mace. Kuma daga an cire kunya, to komai ma na iya faruwa. In ɗan adam fa ya cire kunya daga zuciyarsa, a cikin jama'a ma zai iya yin wannan abin da dabbobi kawai aka sani suna yinsa. Kuma gashi nan abin yana laɓaɓowa, yana tahowa, sakamakon abin da mutane suke kallo a cikin hanyoyin kallonsu, suna gani ana yi a wasu wuraren. To a cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma sai a samu irin waɗannan mutane suna aikata wannan barna, suna yaɓa ta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ambata: "Iyyakum wad-dukhula ala nisa", ina ka shaidunku dangane da shiga wurin mata. Wata al'adar mu ta Bahaushe, ƙato sangangan da shi kawai sai ya shiga gidan mata, ba shi da alaƙa da su, bai san irin halin da zai samu matan gidan ba, wai ai ‘yan uwanmu ne. Wannan bai halatta ba. Duk inda ka san akwai matar da akwai aure da ya halatta tsakaninku kuma ba matarka ba ce, to haramun ne ka shiga sai an baka izini, sai ta kintsa, ta shirya, ta rufe ƙirjinta. Mace tana da ‘yanci a gidan mijinta, tana wanke-wanke, tana shara, wata ta cire kaya, ta suturce abin da yake wajibi ne a suturce shi, ta bar wani ɓangaren da haramun ne kai ka gani, kawai sai ka shigo, ai muna da dangantaka da gidan. Wannan al'adar ba ta da kyau, maza maza a daina ta. Gidan da ba matarka ba, mahaifiyarka ba, ƙanwarka ba, yayarka ba, wanda yake haramun ne ka aure ta, to haramun ne ka shiga gidan sai an baka izini, kuma sai sun kintsa, sun kauce, sun suturce jikinsu. In an baka izinin kenan ka shigo, ka faɗi abin da za ka faɗa, ka tashi ka fita. A zauna a yi hira da matar wani, a zauna, ballantana har a ce a kawo masa abinci, yana zauna kuma yana hira da matar gidan. Duk wannan al'adar sakacinmu a cikinta ya haifar da abubuwan barna iri-iri wanda yake sabbaba a zub da hawaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ambaci wannan magana, sai wani mutum daga cikin al'ansar sai yake cewa: "Ya Rasulallah, afara'aita alhamu?" Sai ce: "Ya Rasulallah, ya kanin miji fa, kanin miji ya shigo gidan yayansa gun matar wansa, ko kuma ‘yan uwan miji, shine aqaribuz zauji min al-ikhwati wa abna'ihim wa abna'il a'mami, da ‘yan uwa dai da dangi masu shigowa gidan ɗan uwansu." Faqala, Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Alhamu almautu", ai ƙanin miji mutuwa kenan. Mana in ka ji an ce ƙanin miji, to daidai yake da mutuwa, saboda irin baƙin cikin da yake jawowa in an ba shi wuri da irin halakar da take aukuwa. Ya uwa musulmi, wannan ba abu ne da ni zan ba ku labari ba. Duk cikin ku nan kowa ya sani, ko a gidansu ko a maƙotansu, ɓarnar da take aukuwa sakamakon irin wannan. In baka dama za a yi ka ba da labarai, to za ka iya, kowa a cikin ku nan zai iya rubuta littattafai na irin sharrin da ya auku a tsakanin mutane a gidajensu sakamakon sakin wannan abun sakaka, kowa ya abin da ya ga dama. Ya ku uwa musulmi, manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ne gare mu a matsayin mutum mai rahama, mai tausayi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Duk abin da zai kuntata muku, to yana da girma a gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baya son sa. Harisun alaikum, shi mai kwaɗayin alheri ne gare ku. Duk abin alheri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ku samu, duk sharri baya so ya zo kusa da ku. Sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, haka Allah ya siffanta shi, mai jin kai ne, mai rahama dangane da muminai. Don haka ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah. Shi yasa kun ga har a masallaci fa, har a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yi, "Khairu sufufir rijali awwaluha wa sharruha akhiruha." Ko bai faɗi haka ba? Mafificin sahun maza shine gaba-gaba. Saboda me? Saboda shine nesa da sahun mata, domin mata su ne a baya a masallaci. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam haka masallacinsa yake, ga mata can baya, ga maza a gaba. To sahun da ya fi alheri shine sahun gaba, sahun da ya fi sharri shine wanda yake kusa da mata. Su kuma sahun da ya fi alheri shine sahun baya na mata, sahun da ya fi sharri shine sahun gaba wanda yake kusa da mata. Dan me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan? Saboda ba ma'ana a ciki. Ina mai kallon maqasidu shari'a? Me yasa a nan ba za a kalli maqasidu shari'a? Manufofin shari'a na kawar da barna sun tattara a cikin wannan hadisin. A duba, ai tadabburi cikin me yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wannan magana. Ai dan ya nesanta asalin namiji da matar da ba matarsa ba, ba maharamiyarsa ba, to nisantar juna ne. Duk maganar da za ta haɗa su official magana ce. Kar a shigo da abin da ba official. In na ce official, formal magana da take, in malamin asibiti ne shi, to ya tambayi iya abin da ya shafi aikin asibitinsa. In likita ne shi ma, ya zama duk abin da zai duba a jikinta mijinta yana kusa. Don haka abin da muke yi da yawa, mu bar matanmu su kaɗai su tafi asibiti, namiji ya duba su. Ka shiga wurin da kai za a duba ta, tunda larura ce. In babu macen da za ta duba ta, ka je ka raka ta. Wani zai ce malam ya ɗauko wani babban abu a nan. Kai ne in baka san darajar matarka ba, shine za ka bata duk inda za ta tafi, baka lura ba, baka damu ba, kowaye ma ya duba ta. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. Ya uwa musulmi, daga cikin, zan kuma tsaya a nan saboda lokaci, daga cikin ɓarnar da cakuɗin maza da mata ke kawowa a cikin al'umma shine ana ba da damar kallace-kallace na haramun. Allah Maɗaukaki ko ya yi umarni, "Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazna furujahunna dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un", har zuwa ƙarshen aya. Ka ce wa maza muminai su ƙasƙanta kallonsu, su yi ƙasa da idansu in mata za su wuce. Duk wannan zancen yana nan a Ƙur'ani. Ƙur'ani ba a shafe shi ba har ƙiyama. Babu ƙauyanci a cikin wannan zancen. Duk wata wayewa da kake so tana cikin wannan zancen. Duk abin da kake so na kariya da tsare mutunci yana cikin wannan zancen da Allah ya a cikin Alƙur'ani. Babu wata wayewa da za ka kawo cewa ai yanzu ba zai yiwu ba. Ka gwada ka gani, kuma Allah zai kare maka idanka, zai tsare ka daga kallon haram. To wannan kenan, ballantana mutum ya je ya buɗe wayarsa da kansa yana kallon abin da yake haramun. Mata kawai da za su wuce, ka sauke idanka da kallonka ƙasa, Ba za ka bi su da kallo ba. Wannan fa masu suturar kenan, to ballantana waɗanda ma za su wuce babu sutura. Haka nan mata su ma an gaya musu su ƙasƙan da kallonsu, kar su riƙa kallon maza, domin abin da ke cikin zukatar da Allah Maɗaukaki ya halitta ya sanya su na karkata zuwa ga juna. Wannan abun a kula da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a cikin hadithin Jarir ibn Abdullah yana cewa: sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nazaril fuja'a. Na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da kallon fari, kallon bazata, ban tsammani ba sai na ga mace. To kana ganin ta ka kau da kanka, batta ta wuce, ba a sake kallo. Wani ma yanzu in ana wannan zancen har izgili yake da wannan zancen: au, ashe fa an ce kallon fari ba komai. Sai ce to bari ya dan ƙara, kamar wanda yake magana da shi ɗin shine mai dokar, yana izgilanci da ita. In ka kau da kanka ka tsare, to Allah zai tsare ka, kuma Allah zai tsare maka zuriyarka da 'ya'yanka. Zancen yana da yawa. Abu na biyu daga cikin barnar da wannan abubuwa suke jawowa shine, in aka ci gaba da wannan cakudin maza da mata, to shafar jiki ma da hannu zai iya kaiwa. In ko aka samu wannan contact ɗin tsakanin jikin namiji da jikin mace, to sauran ba abin da za a yi bayanin su ba ne. Abu na uku, shi ikhtilatin wannan cakudin maza da mata yana haifar da a riƙa keɓewa, keɓewar da tun ana tsoronta har za a ɗauka ba komai. Yanzu irin abin da muke ciki yanzu, warewa tsakanin namiji da mace, ba abin da ya haɗa su, su ware su zauna. Tun ana kyamatar abin, yanzu har ya zama ba abin ma a kalle shi ba ne, ba abin damuwa ba ne. Kuma ga fina-finai mutane suna kallo kullum, ana nuna musu ai tsakanin abota tsakanin namiji da mace ake yi, ba sa cewa namiji da namiji, mace da mace. Duk da wannan ɗin shi ma sun buɗe masa ƙofar ɓarna iri-iri. Abu na huɗu, ko da ke kafin nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi cewa: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yakhluwanna bi imra'atin laysa ma'aha dhu mahramin. Duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, to kada ya keɓe da wata mata wadda ba maharamiyarsa ba. Fa inna thalithahuma shaytan. Wani ya dace da wancan hadisi da muka yi magana. Abu na huɗu na kusa da ƙarshe shine ta'alluqul qalbi, ratayar zuciya. Daga ka bari zuciyar nan ta ɗamfara da wata, an ƙulla alaƙa, to shikenan. Musamman yanzu zamanin wayoyi da alkawari da haɗuwa da ɓuya da zuwa ina da tafiya ina. Abu na biyar kuma na ƙarshe, ma ya tarattabu ala zalika min damaril usar, abin da ke cikin irin wannan cakuɗi na lalacewar zurriya. Kaji ana zancen zurriya ta ɓaci, ba a san waye ma ɗan wane ba, ba a san matar wane waye ya mata ciki ta haihu ba. Alaƙoƙi sun ɓaci, har a wasu wurare ana zancen a fara test na DNA a gano wane ɗan wane ne ko wane ba ɗan wane ba ne. Yaushe za a shiga cikin irin wannan lalacewa? Ya uwa musulmi, wajibi ne tunda Allah ya sanya mana wannan dokar mu ɗau mataki a kan 'ya'yanmu mata, mu kula da su duk inda za su je, su suturce jikinsu, kuma ba suturcewa ta munafinci in an samu dama kuma a cire ba. Mu ilmantar da su aƙidan nan da tsoron Allah nan. In sun ɓuya ma su ji tsoron Allah, ba su ji tsoron iyayensu ba. In ba kowa da yake kallon su, su tuna Allah yana kallon su. Makon da ya gabata mun yi magana akan muraƙaba da kiyaye ganin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu ɗauko wannan mu haɗa da wannan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana ‘ya'yanmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tsare mana mutuncinmu, ka tsare mana addininmu. Ya Allah, ka kintsa mana samarinmu, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici. Allah ka nesanta su daga zina, Allah ka nesanta zinace-zinace daga gare su, Allah ka nesanta su daga liwatsi, Allah ka nesanta harkokin liwatsi daga gare su.
Neman maza da maza, neman mata da mata, da dukkan abin da ya shafi cakuɗin da al'umma za ta lalace a sakamakonsa. Allah ka lalata abubuwan da ake yi na ɓarna da buɗe ƙofofin ɓarna a cikin wannan al'umma. Allah ka zaburar da al'umma su tsaya su gyara wannan lamari a tsakaninsu. Allah ka kintsa mana wannan lamari. Dukkan abin da zai kai mu zuwa ga azabar ka, ya Allah ka tsare mu. Allah ka gafarta mana abin da muka yi na sakaci, na kuskure, na dukkan abin da bai samu yardar ka ba. Allah ka tsare mana wannan al'umma. Allah ka ba mu zama lafiya. Allah ka taimaki shugabanninmu. Allah ka ba su ikon ɗaukar mataki akan dukkan abin da aka aikata ba daidai ba. ‘Yan uwanmu da aka kashe a jihar Kaduna sakamakon kuskure ko abin da dai ya biyo baya, ya Allah muna roƙonka, Allah ka gafarta musu, kuma muna roƙon ɗaukar mataki akan wannan lamari da biyan diyyar da ya kamata. Kamar yadda dai na sani, kiraye-kiraye daga ɓangarori da yawa sun auku, kuma haƙiƙa in al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka mai da hankalinsu akan tsare mutuncin kansu, wasu abubuwa irin waɗannan Allah yakan tsare mu. Mu ji tsoron Allah, ya bayin Allah, mu koma zuwa ga Allah, mu tuba zuwa ga Allah, mu gyara abin da mu kanmu muke yi a gidajenmu. Za mu ga an mutunta mu, an ɗauke mu da daraja, kuma an ɗauke mu a matsayin mutane. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.